Duk wanda ya faɗi wannan addu'a da yamma yana mai yaƙini akan karanta wannan ɗin, yana mai yaƙini, man qalaha wa huwa muqinan biha, iya mai yaƙini akanta, sai ya rasu a wannan yammaci ɗin, Annabi ya ce dakhala aljanna, ɗan aljanna ne shi. Wa man qalaha hina yusbihu wa huwa muqinan biha, wanda ya faɗe ta gari na wayewa yana mai yaƙini da abin da addu'a take karantarwa, fama tafi yaumihi, sai ya rasu a wannan wunin, fiyayyen halitta ya ce dakhala aljanna, shi ma zai shiga aljanna. Ana karanta ta kafa ɗaya da safiya, kafa ɗaya da me da yammaci. Kai ka san maganar Allah babu kokonto a cikinta. In ka faɗa kana mai yaƙini, za ka shiga aljanna. Wannan babu kokonto a kanta. Don haka in kai da safe ka mutu ka rasu a wannan wuni ɗin, aljanna ne. In ka faɗa da yamma ka rasu a wannan wuni, aljanna ne, da sharaɗi biyu. Na farko ka faɗe ta, na biyu kuma kana da yaƙinin abin da ka faɗa, ba kawai da baki ka faɗa ba. Duk abin da ka faɗan kana da yaƙini haka ne. Don haka in mun fassara sai ka bi ma'anan ka kiyaye don ya zama kana faɗanta da wannan yaƙini ɗin. Mafhum? Tayyib. Allahumma ya Allah, anta kai ɗin, rabbi mahalicci na ne, la ilaha illa ant, babu wani abokin tarayya, baka da abokin tarayya, ba abun bauta da gaskiya sai kai. La ilaha illa ant, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Khalaqta ne, kai ka halicce ni. Kaga la ilaha illa ant, wannan shine tauhidi na me? Na uluhiyya, cewa kai ka dace a bauta maka. Khalaqtani, kai ka haliccen, kaga ya tabbatar maka tauhidin rububiyya, cewa Allah shine mahaliccinka, mamallakinka, kuma mai juya al'amuranka. Don ma'anan rububiyya iya nufin Allah huwal khaliq, huwal malik, ko huwal mudabbir. Shi ya halitta, shi ya mallaka, kuma shi yake jujjuya abubuwa yadda yake so. Ni da kai duka mallakar Allah ne. ‘Ya'yanka da iyalanka mallakar Allah ne. Kekenka, mashin ɗinka, motarka mallakan Allah ne. Gonarka, shagonka, ofishinka, gidanka mallakar Allah ne. Kawai ya ɗora mu a kai ne na ɗan lokaci ya gaya ya za mu yi, amma duk duniya ɗin shi zai gaje ta. Don haka khalaqta ni, kai ka haliccan, kana tabbatar da rububiyya ta Allah. Wa ana abuduka, wannan iya ƙara tabbatar da ubudiyya, cewa kana itirafin lalle kai bawa ne. Iya tabbatar da ubudiyya, bauta zuwa ga Allah, ba wanda ya dace a bautawa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana, ni ɗin nan, ala ahadika, ina kan alkawarinka. Alkawarin Allah din shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Mun riƙe kalmar shahada cewa kai kaɗai za mu bautawa, kuma za mu yi bautan ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya karantar da mu. Wa ana wa wa'adika mastata'tu, kuma ina kan iyakokinka iya gwargwadon yadda zan iya. Saboda me? Saboda bautan Allah ana yi da istita'a ne. Akwai abin da yafi ƙarfinka. Yanzu koyaye muka yi ba za mu iya bauta irin bautar da mala'iku ke masa ba. Ba sa bacci, ba sa cin abinci, ba sa shan abin sha, ba sa aure, ba sa mu'amalantar zama. Kullum aikinsu, abincinsu a duniya shine subhanallah, baccinsu shine tasbihi zuwa ga Allah. Kaga ai ba za mu iya ba. Kuma a cikin mutane wani ya fi wani. Shi yasa wa wa'adika, muna kan ina kan iyakokinka, mastata'atu, gwargwadon yadda ka bani ikon yi. Mastata'a kuma bai nufin cewa mutum ya sake jiki ya zama ya lalace, an yi magana sai ce to ai yadda zan iya din kenan. Wannan ba haka ba ne. Wa ana abuduka, ni bawanka ne Allah, ni ɗin nan bawanka ne. Afwan, wa wa'adika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'atu, ina neman tsarinka daga abin da na aikata mai muni. Duk ɗan adam tare yake, bai cika 10 ba. In ka ga dama ka kai shi 9.9, amma dai ɗan adam baya zama ma'asumi. Annabawa ne kawai da manzanni Allah ya kare su daga saba masa subhanahu wa ta'ala. Amma wa ma'a zalika, hatta su sai kaga wani nau'i na Allah ta'ala yana nusar da su da dora su kan hanya. Ya ayyuhan nabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. In ka duba ayar farko a Taharim da bayan ta suratul Talaq ta farko, duka iya nuna mana hatta su kansu Allah yana nusar da su yi kaza, amma an yafe muku.
So da haka ɗan adam sai nemi tsarin Allah daga sharrin abin da ya yi. Abu'u laka bi ni'matika alayya, abu'u ay uqirru wa a'tarif, ya Allah ina tabbatarwa, confessional statement ne, ina ni da kaina ina admitting da ni'imarka a kaina, wa abu'u bi dhanbi, kuma wa ana a'tarif, kuma ina itirafi da zunubaina, faghfirli, ka gafarta min, fa innahu, yadda lamarin yake, la yaghfiru dhunuba illa ant, babu wanda zai gafarta zunubai sai Allah. Hatta annabawa da manzanni ba sa yafe zunubai, sai dai su roƙa maka Allah ya yafe maka in suna raye. Zunubai na Allah ne subhanahu wataala, shi kaɗai yake da ikon yayi me ya yafe wa ɗan adam. Annabawa a rayuwarsu suka roƙi Allah, Allah ya yafe waɗancan. Allahumma ghafir liqaumi fa innahum la ya'lamun, min babil misal, za su iya roƙa maka Allah ya yafe maka. Amma bauta ba a bautawa annaba da manzanni, Allah kada ake bautawa. Shi annabi bauta ake masa, Allah afwan, Allah bauta ake masa, annabi kuma biyayya ake masa. Bauta ta Allah ce, biyayya kuma ta annabin da Allah ya turo ne. Mafhum? Tayyib. Haka fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, babu wanda isa ya yafe zunubai sai kai Allah subhanahu wataala. Allah ka kare min sharri ma sana'ana, kuma Allah ka yafe mana zunubanmu. Na'am, addu'a ta.